Masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na tambayoyin kan hanya. Shirin tambayoyin kan hanya shiri ne da yake zuwa muku daga tashar tauraruwar Arewa TV, wanda ni Aslamiya Isa Muhammad nake gabatarwa. A yau tambayar namu na yau ta faɗo ne akan menene dalilin da yasa mutane ke santin rake idan suna sha, wanda al'umma za su ba mu gudunmawa a cikin shirin namu. Ku biyo mu cikin shirin don jin yadda abubuwan za su kaya.
Tauraruwa, tauraruwar Arewa TV.
Malam, barka da warhaka.
Ya? Yebo ya Allah, ai wannan abin da muke sha, ita wannan raken da kika ganta. Allah ne ya raba su a ciki kuma ya yi sinadari iri-iri a ciki. To ko alƙali ma mu ba zai kira mu ma shaida ba, ko mai gari. Kuma ita wannan rake da ka ganta tana maganin ƙoda, tana wanke ma ciki, ta baka sinadarai waɗansu cutuka ka zubar. Da yasa kika ga rake a amma kin san sunan garinmu kuwa?
A'a.
Sunan garinmu ba Makarfi.
Okay.
Kuma ita wannan raken da kika ga muna sha tana ƙara lafiya, kuma tana wanke hanta, tana wanke ƙoda, kuma tana wanke zuciya.
Ita raken kenan.
Eh, ita rake. Sannan kuma ko can ƙauyen mu akwai wani gida da aka yi gobara kusa da maƙotanmu inda ake sayar da raken ma duka ke yar a rake akwai zaƙi.
Lalle gaskiya wannan yana cikin santin rake.
Eh, yana cikin da ciki.
Eh, gaskiya to mun gode da gudunmawa.
Yawwa. Allah.
Malam, barka da shan rake.
Yawwa, sannu.
Da haka mai santi kake yi?
Sosai ma.
Kwarai da gaske? To me yasa kake santin rake?
Alhamdulillah. Ita dai wannan kowa ya riga ya san cewa wani abu ne daga yamin dillahi wanda shi daban ne. Allah ne ya nema shi a nan kuma ya bata a nan, shi kadai ya santa kuma shi kadai ya san ƙarshen ta.
To ita raken kenan.
Insha Allah.
Shi yasa ake santinta.
Insha Allah.
Shi yasa kai ma da kana santi kenan.
Haka nake.
Lallai to gaskiya kai ƙoƙari. Mun gode.
Ai haka yake.
Kaji, aha.
To malam, sannu da shan rake.
Yawwa, sannu.
Yawwa, to na ga kana ta shan rake, kuma na san mutane sukan yi santi idan suna shan rake. Ko me yasa ake wannan santin?
Saboda zaƙin sa.
Zaƙin raken kenan. To amma kuma zuma ma da suga ai su ma zaƙi gare su.
Eh, wannan daban ne.
Okay. Kana nufin zaƙin zuma da na siga daban yake akan na rake kenan.
Ai rake daban. Rake nake sha yanzu. A waje na kamar yafi zuma ne.
Ok, kana nufin kenan zuma a rake yafi zuma zaƙi kenan.
Kuma in ana shan sa kin ga baya shi a ciki ba tsakuwa.
Eh, ok, to zuman akwai yashi ne a ciki?
Eh, akan samu iya samu a ciki.
Ok.
Saboda kin ga daga kogo yake shi.
Eh. Ok, to yanzu kana santin rake da tukunna ko?
Ina santin rake.
To malam, barka dai.
Yawwa, sannun ku dai, sannun ku da zuwa.
Yawwa, gashi kuma kana shan rake, malam.
Eh to, zaƙi ni ina zaƙin rake yana janye mana yar ƙwaƙwalwa ne.
Kenan kana santin rake kenan.
Wallahi sosai ma.
To
Kai wannan ka ce in kwana ina haya da ni da yara na.
Abin nema ya samu.
Abin nema ya samu.
Matar ɓarawo ta afi.
Wallahi.
To malam, me yasa mutane suke santin rake idan suna sha?
Saboda zaƙin shi.
Okay. To amma na kamar ma siga ma tana da zaƙi ne da zuma ko?
Ai wannan he in za a haya a yayi kuma ko. Amma wannan ai shi zaƙin shi daga Allah ne.
Ok, kana nufin kenan zaƙin siga da na zuma da ban yake akan da na rake kenan ko?
Rake ba?
To me yasa kake wannan santin ne?
Zaƙin da yake da shi ne.
Shi ne yake sa santi?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan. To malam, barka da warhaka.
Barka dai.
Yawwa, za mu so mu ji me yasa mutane suke santin rake idan suna sha?
Eh, dalilin da yasa mutane suke santin rake idan suna sha, saboda kin san shi rake idan kina sha yana da wani ruwa ne mare kauri. Kuma ruwan zai ringa tafiya maka ba tare da wani danshi danshi a bakinka ko kuma a makogwaronka ba. Shi kawai yana tafiya ne kawai, zaka ji share na maka sanyi sanyi a makogwaro.
Ok, shi yasa ake santi kenan idan ana sha. To he na kamar zaƙin shi ɗaya da na siga da na zuma, amma wasu sukan ce shi raken ya fi zaƙi. To me gaskiyan wannan lamari?
Gaskiyar lamari shine ita zuma takan dan kama baki haka.
Ok.
Shi kuma rake baya kama baki ko da ka gama sha.
Ok, to shi sigan fa?
Shi kuma siga, shi kuma idan kana shan siga, siga kamar akwai wani abu da aka yi, kamar wani sinadari na chemical da aka hada da shi. Shi yasa shi kuma wannan kin ga ba wani abu, kawai yanda ya zo aka dasa.
Naturally ne kenan daga Allah.
Haka yake.
Ok, shi yasa ake santin shi kenan.
Kuwa.
To lalle mun gode.
Masha Allah.
To duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, wanda kuka ji amsoshin da jama'a suka bayar akan yadda ake santi, ko in ce dalilin da yasa ake santin rake idan ana sha. Tashar Tauraruwar Arewa TV, kar a manta a mana subscribing, liking da kuma sharing, kai har ma da comment. Muna godiya.